Kotu a Kano ta ba da belin Murja 'yar TikTok. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe dai mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Wata babbar kotu a jihar Kano da ke zaman ta a Bompai ta bayar da belin shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a kan kuɗi ₦500,000 tare da mutane biyu da za su tsaya mata. A bisa sharaɗin belin, dole ne ɗaya daga cikin waɗanda za su tsaya mata ya kasance makusancinta, sannan ɗayan kuma ya mallaki wani fili mai ɗauke da takardar shaida a Kano. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Nasiru Saminu, ya kuma umarci Hukumar Kula da Asibitocin Kano da kuma Asibitin Kula da Masu Taɓin Hankali na Tarayyar Dawanau da su baiwa kotun rahoton binciken ƙwaƙwalwarta cikin kwanaki 7. A tuna cewa wata babbar kotun shari'a ce ta bayar da umarnin tsare Murja tare da ba da umarnin duba lafiyar ƙwaƙwalwarta, sai kuma kotun ta ƙi amincewa da buƙatar neman belinta. Sai dai lauyan Murja, Barista Yusuf Ali Faragai, ya nemi bayar da belinta a wata kotu, yana mai cewa laifin da ake zarginta da shi za a iya ba da beli a kansa. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.